إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الشهادتان، وبهما يدخل العبد الإسلام، وبترك ما اشتملتا عليه أو بتناقضهما إما بجهود أو بكفر بهما يكفر أو يخرج العبد المسلم من الإسلام.
Yace wannan kalma farko rukunin nan shine wato shaidu guda biyu, ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shaidu ne shahadata, shaidu ne guda biyu da ita ne mutum bawa yake shiga musulunci. Da sababin barinta ne da barin abin da ta tattare a kansa mutum yake warware musulunci, ko kuma yake musulunci yake kuɓuta daga barinsa, warware abin da ta tare. Sannan kuma imma da yin musu ko da kafircewa da waɗannan kalmomi mutum yake kafurta, yake fita bawa daga barin wato ainihin musulunci. Muje.
وقد ذكر الشيخ محمد حسان في كتابه جبريل يسأل والنبي يجيب، ناقلا من كتابه حقيقة التوحيد. وقلنا بأن الشهادتين لا يدخل العبد في الإسلام إلا بهما، ولا يخرج العبد من الإسلام إلا إذا جاء بشيء يناقض هاتين الشهادتين، إما بجهود أو باستكبار أو بإنكار أو حتى بتلفظ بالكفر بهما.
Ma haƙiƙa Shehu Muhammadu ɗan Hassan ya faɗa a cikin littafinsa da ya rubuta mai suna Jibrilu Yas'alu wan Nabiyyu Yajibu. Sunan littafin Jibrilu yana tambaya, annabi na ba da amsa. Shi kuma ya ciro abin da ya faɗa ɗin nan a cikin littafin Haƙiƙatul Tauhid. Muka faɗa ya ce haƙiƙa shaidu guda biyun nan, ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi, bawa baya shiga musulunci sai da su, baya fita kuma daga musulunci sai in ya zo da abin da ya warware waɗannan shaidun, imma yana musu ko yana inkari da su ko yana mai girman kai da yarda da su, ko kuma ya zo da wani lafazi wanda yake bayyananne da yake nuna cewar yaƙi ko ya kafirce da su.
نعم. والشهادة الأولى أشهد أن لا إله إلا الله، بها يعرف المعبود عز وجل.
Shaida. Na'am.
والشهادة الثانية وأن محمدا رسول الله، بها يعرف الذي يوصل إلى المعبود عز وجل.
Shaida ta farko da aka ce shahada ta nan, to ta farko ita ce ashhadu an la ilaha illallah, da ita ne wato ake sanin abun bautawa shine Allah mai girma da buwaya. Ta biyu kuma wa anna Muhammadan Rasulullah, da ita ake sanin wannan da ainihin yake sadar da abun bauta, ake sadar da bayi zuwa abun bautawa Allah shine Annabi Muhammadu sallallahu
صلى الله عليه وسلم. والشهادتان أفضل بقية الأركان، لأن بهما يدخل العبد الإسلام، وبتركهما وتناقضهما يخرج العبد المسلم من الإسلام.
alaihi. Shaidun nan guda biyu shine ashhadu an la ilaha illallah da kuma wa anna Muhammadan Rasulullah, su ne mafifitan dukkanin sauran rukunai guda biyar ɗin nan. To na farkon nan ya fi duk sauran, domin da su ne bawa yake shiga addinin musulunci, da barinsu ne ko warware ma'anarsu bawa yake fita daga barin addinin musulunci.
نعم. ويقول الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: الإيمان بضع وسبعون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان.
Manzo mafi girma shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana faɗi kamar yadda ya zo cikin sahihai guda biyu na Bukhari da Muslimu daga hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, annabi ya ce imani yanki yanki wato 70 ne, shu'uba shu'uba, junji junji kenan. Mafificin duka shine faɗin la ilaha illallahu. Mafi wannan shine mafi girma a cikin yankunan imani sama da 70 ɗin, babban kenan. Mafi kuma ƙanƙantar sa Imaɗatul aza, kawar da cuta, an ɗariƙi, daga barin tafarki, kada mutane su cutu. Wal haya'u, kunya, shu'batun minal imani, yanki ne daga imani.
فصل في ذكر معنى الشهادتين على الاختصار. الأولى معنى الشهادة أن لا إله إلا الله.
Wannan fasali kuma zai mana bayani ne. Mun ji dai yanzu mun karanta mun faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Ita ce rukuni na farko, ita ce mafi girman rukuna. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
نعم.
Mun ji ma'anarta, mun ji kuma ma'ana, mun ji kai ambatanta da matsayinta. Amma meye ma'anarta?
نعم.
Meye fassarar la ilaha illallah?
نعم.
Meye fassarar ma'anar Muhammadun Rasulullah?
صلى الله عليه وسلم.
To abin biyu ne dama, shi shahadatai na aka ce biyu ce. To yanzu ga ɗaya mun ɗauka. Wannan fasalin zai magana ne akan fassararsu da ma'anarsu.
نعم.
Cikin ambaton ma'anar shaidu guda biyu, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, a bisa takaicewa.
نعم.
Don in bayaninsu za a yi, to lalle za a cika takardu da kuma sufulai-sufulai ba tare da an ƙare ba, amma a bisa takaicewa takaicewa.
نعم.
Na farko, ma'anar shahadatu Allah ilaha illallahu.
نعم. معنى نعم. أيها الإخوة الأعزاء، علمتم أن لا إله إلا الله هي كلمة التوحيد والإخلاص، وهي أساس الدين وأصله، وهي أمود القوي الحامل لفرائض والسنن، وهي كلمة فيها نفي وإثبات. فالنفي لا إله نفي كل إله ومعبود غير الله، والإثبات إلا الله، أثبت الله خالقنا ورازقنا، أي نفي غير الله وأثبته سبحانه وتعالى.
To kuga ‘yan uwa masu girma, kun sani mun sani maganar fassarar ma'anar la ilaha illallahu muka fara. Cewa la ilaha illallahu wata kalma ce da ake ce mata kalmar tauhidi, kaɗai ta Allah. Kuma ana ce mata kalmar ikhlasi, tsarkake Allah. Ita ce kuma foundation na addini, ita ce kuma asalin addini, ita ce kuma ginshiki mafi ƙarfi mai ɗauke da farillai da sunnoni. Ita ce kalma mai ban mamaki wannan a cikinta akwai korewa, akwai tabbatarwa. Korewan nan shine inda za ka ce la ilaha, babu ba wani Ubangiji abin bautawa, kaga ka kore. Shine ma'ana ba abin bautawa da cancanta wani Allah. Sai kuma tabbatarwa ka ce illallah, sai Allah. Shi sa kalma ce ake ce mata as-saura, kalimatu sauratul aliyya. Kalma ce da aka zo wa da kafirai ta zame musu kalmar tawaye da rigima. Shi sa ta fara da la, korewa. Abin da ake bautawa ba shi ba, to babu shi kuma bai cancanta a bauta masa ba. Abin bautawa shine illallahu, sai Allah. Kaga an tabbatar a nan asbatallaha khaliqana, ka tabbatar da Allah mahaliccinmu, wa raziqana, wanda yake kuma mai arzuta mu. An kore dukkanin waninsa kuma an tabbatar da shi subhanahu wa ta'ala.
ومعنى لا إله إلا الله لا معبود بحق إلا الله، ولا خالق ولا رازق إلا الله. وهذه الكلمة العليا يجب لكل من رضي وآمن بها أن يكفر بالطاغوت وكل من يعبد سوى الله. والله تعالى يقول: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى.
To ma'anar la ilaha illallah nan fassararta babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ba mai halitta sai Allah, ba mai arzutawa sai Allah. In ko mutum ya ce da wani mai yi to ya faɗa.
نعم.
Babu. Wannan kalma ce maɗaukakiya da ya wajaba ga dukkan wannan iyar da ya imani da ita ya kafirce, ya butulce, ya guje wa gumaka ɗagutai, abin da za a bauta wa ba Allah ba. Domin duk wannan ya bautawa duk abin da ake bautawa da kuma duk abin da ake bautawa ba Allah ba.
Ko menene wanda iya yarda da kalmar nan, to duk wani Allah da ake bautawa kauce masa ake, ba ruwanka da shi, ba ruwanka da gunki. Idan kuma aka ce la ilaha illallah aka yarda da ita, ta wargaza kuma duk wani abun bautawa sai Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya faɗa kamar yadda yake a surar Baƙara, faman yakfur bi taguti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Wanda duk ya kafirce wa gumaka da ababen bautawa ba Allah ba, ya imani da Allah shi kaɗai, ya riƙe Allah yake bautawa Allah shi kaɗai, wannan faqad istamsaka bil urwatil wusqa, haƙiƙa ya yi riƙo da igiya wacce take mai ƙarfi, mafi ƙarfi, ita ce igiyar Allah. Allah ka ban mu da ita.
آمين.
Na'am.
وكلمة لا إله إلا الله كلمة عليا جليلة شريفة.
Kal
وقد قال رسول الأعظم صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة.
Na'am. Wato kalmar nan ta la ilaha illallah kalma ce aliyatun maɗaukakiya, kuma jalilatun mai girma, sharifatun maɗaukakiya, kalma ce maɗaukakiya mai girma, sharifiyar kalma. Don har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa don girmanta da darajarta. Hadisi sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a istikhrajin hadisin mun gani hadisi ne wanda yake ingantacce, Abu Dawud ne ya fitar da shi a Kitabul Jana'iz ko a babu talqini, wajen laƙana wa matacce la ilaha illallah.
نعم. نعم.
Idan mutum zai mutu, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Ba a cewa ka ce, sai dai a zauna kusa da shi yana ashhadu an la ilaha illallah, yana ji. In ahali la ilaha illallah ne, sai Allah ya sa sai ya karɓa kawai, sai a cika. To manzo Allah ya ce man kana akhira kalamihi la ilaha illallah, wanda ƙarshen maganarsa a duniya ta zama la ilaha illallah, da halal jannata, ba zai shiga ba, ya shiga aljanna.
نعم.
Wani zaka ga ya shiga wani yanayi na ciwo, ba magana, ba motsi, ba komai. Amma idan dai an so shi, an yarda da shi ɗan ahalin la ilaha illallah ne, sai ya wani wata sai ya motsa la ilaha illallah. To an ji shi, ƙila ba za a kuma jinsa ba, zai kwan 10, wani ma ya yi wata nawa ba a kuma jin magana daga wannan dai, ba a kuma ji ba har ya mutu, ya mutu da la ilaha illallah.
نعم.
Akhiru kalamihi. Kuma na gama ko da ma wani malami ya yi magana, ko mutum ma ya yi magana, ko mutum lafiyarsa ƙalau, ko ma mutum in dai yana nan akan aƙidar la ilaha illallah, da zai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sai ya zauna bai kuma maimaita ta ba, bayan kwana 100 ya mutu, to in mutuwa ta zo za ta dawo sabuwa, ya cika da kalmar la ilaha, saboda ƙarfinta ba ta expiring fa. Sai dai a riƙe aƙidar a zuci, a riƙe ta kawai. Na'am.
إذا أم أن النظر إلى تلك الآية السابقة إن العبد إذا نفى الألوهية والربوبية لغير الله وأثبتها لله تعالى صار ممن كفر بالطاغوت وآمن بالله، والنفي بدون إثبات لا يكون توحيدا، وكذلك الإثبات بدون النفي ليس توحيدا، ولا يكون التوحيد توحيدا محضا إلا متضمنا لنفي والإثبات. لا إله إلا الله، هذا هو التوحيد الحقيقي.
Na'am. Ce to idan muke magana akan wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa man yakfur bi daguti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Ce to idan mutum fa ya zamanto in muka makadi ba muka sa lura sosai zuwa wannan aya wacce ta gabata, za mu sani haƙiƙa bawa idan ya kore uluhiyya da rububiyya daga wani Allah ya tabbatar da ita ga Allah, to ya tabbata wanda ya kafirce da ɗagutu, shine gumaka da ababen bautawa, kuma ya tabbata wanda imani da Allah. Kuma kore wannan da aka yi ba tare da tabbatarwa ba, wannan ya ce la ilaha ya shiru bai tauhidi ba, wannan ba tauhidi ba ne, ba zai yiwu ka kore ba ka tabbatar ba.
Sai ka kore ka tabbatar. Wan nafayu biduni isbati la yakunu tauhidan. Korewa ba tare da tabbatarwa ba, to haka nan ma tabbatarwa ba tare da korewa ba shi ma baya zama tauhidi. Kamar mutum ya ce ba zai ce la ilaha ba, sai dai ya dinga illallah illallah, to shi ma ba tauhidi ba ne. Sai an kore sannan a tabbatar, sannan ya zama tauhidi, sannan ya zama kalimatul uliya, sannan ta zama kalimatul ikhlasi. Wanda ya kore ya tabbatar, sannan ne tauhidi ya cika tsantsar tauhidi. Dole sai an kore shi ne sai a ce la ilaha illallah. To wannan shine tauhidi, haƙiƙanin tauhidi, tsantsar tauhidi. Na'am.
Na'am. Tambayoyi.
Na'am.
Cikin wanda ya imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cikakken imani, to sai ya zamto kuma bayan cika ka'idoji na imani qawlan wa fi'lan da i'tiqada da nan gabaki ɗaya, sai ya zamto kuma yana da gunki a gida da yake bautawa, amma kuma komai na sharaɗi na addini, aikin hajji, zakka da komai yana yi, amma kuma yana da kuma gunki a gida daban da yake bautawa. Sometimes wani lokaci kuma ranar Lahadi yana zuwa coci. To shin ƙarfin imaninsa da la ilaha illallah nan da kiyaye addini da imanin da ya yi da la ilaha zai amfane shi ba tare da wannan bautar gunkin da yake a gida ba, kamar yadda mafi yawancin musulmai Indiya suke yi, hakan zai cutar da wannan imanin da ya
Ai wanda yake furuci da la ilaha illallah kuma yake mu'amala da gunki ko yake abubuwan da yake zama shirka, to wannan munaqirun ne, mai warwarewa ne da la ilaha illallah. Shine ai an ce sai wannan ya zauna akan shaidun nan guda biyu ya tafi da ita a ma'anarta min duni an yunaqidahuma, ba tare da ya warware ba. Wannan duk ya tafi ko gurin boka ne, kowanne ya tafi wajen gunki, kowanne ya tafi ya je ya sha jini da shirka, kowanne ya tafi coci, ya warware ma'anar la ilaha illallah. Ko da zai faɗi la ilaha illallah sau dubu ba ta da fa'ida a wajensa. Shi wannan kafiri ne, cikakken kafiri. La ilaha illallahunsa ba ta aiki, ba za ta yi fa'ida ba domin bai yarda da ita ba. Shi imani mahalluhul qalbu, wajen bayyanar da shi kuma a talaffuzu, to lafazi baya isarwa. Tunda ya tafi gunki ko ya tafi coci, ai ba shi da alaƙa da la ilaha illallah. Ko ya gunki a ɗaki, da akwai masu wannan gunkin, ina ake cewa Yarbawa na yin Allah kekere. Wai su ba wai ba su yarda da Allah ba ne wannan suke manya-manyan. A'a, sun yarda Allah ne, amma dai suna da jin tsoron anya ko zai isa musu, gara su ɗan yi safaya Allah ko wani abu saboda buƙatu, ko kuma in ma an je lahiran ko wannan zai taimaka musu. Kaga kafirci ne wannan. Da wannan maganar da tambayar da aka yi tana ma gaba, za a warware ta sosai, akwai magana a kai. Kuma a farko ma mun fara ko? Da cewa mafificiyar rukunai ita ce la ilaha illallah. Sai dai in bawa ya bata ko ya warware ta, to wanda ya warware ta, shi bawan da ya warware la ilaha illallah ya tafi coci, warwarewa ne, ko ya je gurin gunki, ko ya je wani sujjada, ko ya bauta wa wani Allah da niyyar Allah ba Allah ba, to wannan kharijun ne anil Islami, ya fita daga musulunci. Na'am.
To wanda ya zamto ya ajiye gunkin ne a gida saboda gudun rigimar family, duk ba musulmai ba ne, amma shi kuma ya musulunta, ya riƙe addini sosai, amma sai ya ajiye gunkin yake komai tare da su saboda tsoron fitinarsu.
Ina fitina? Wace irin fitina? Akwai fitinar da wal fitinatu ko wa shirku akbaru ko wal fitinatu akbaru min al-qatl.
min al-qatl.
Ai wal fitinatu, me fitina da Allah ya ce wal fitinatu akbaru min al-qatl? Shirka fa ita ce Allah yake nufi.
Wa fitnatu ashaddu
Ai ba fitinar da tafi shirka. Ko uwa da uba ne suka ce sai ka ajiye gunki, ka gudu ka bar garin mana. Ba ga ƴan uwa, ba ga musulmi ba, arnan da suka musulunta suna barin gidajensu da garuruwansu ko?
Saboda gudun rigima wani ma an ya je kashe shi za su yi. Wata ta musulunta ta bar ƙasarsu ta bar iyayenta, mace fa ta taho nan tana aure ta haƙura da dangi. Ai ana neman Allah ba wajen ba wannan Allah kuma ba wata rigima da za. Nawa ne ma ake zama gida ba daɗi saboda wani abu daban ma da bai kai haka ba, kuma a haƙura a ta rigimar har Allah ya raba, ballantana Allah. In gidan da gunki ma ai sai ya bar gidan kawai, in su baban sun ƙi su bar gunkin sai ya yafe ya tashi ya bar gidan ya rabu da su kawai. Ai lamarin Allah ba wasa, ba kyau gunki, kawai wanda ya kawai wanda kai ka shiga ma gidan da yake da gunki. Allah ka kiyaye.
Sai ɓangaren sallah.
Na'am.
Cewa wanda ya bar sallah yana mai musu da wajibcinta, cewa an samu ittifaki cewa kafiri ne. To wanda ya bar sallah amma shi ba musu yake da wajibcinta ba, a ya batta ne saboda wulaƙantarwa, da kuma wanda ya bar sallah saboda kasala, shin za a ɗora masa wanda ya a matsayin wanda ya bar sallah irin wancan da aka ittifaƙin cewa kafiri ne, shi ma wanda ya bar sallah da wulaƙantarwa da kasala za a iya ɗora masa irin wannan hukuncin, ko kuwa shi akwai rangwame?
Eh. Eh. To a shi zindiki ne, amma mafi kusanci da kafirci. Idan bai bar, in ya bar kasalar, ya bar wulaƙantarwar da sallah, ya rama adadin sallolin ya tuba ya koma shi kenan. Amma in ya tafi a haka kafiri ne. Saboda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce alhadu allazi bainana wa bainahu as-salah faman tarakaha faqad kafara. Kaga annabi bai ce faman tarakaha tasahulan ko kuma faman tarakaha tahawunan ba, a'a. Kawai wanda ya bar sallah, in dai ya bar sallah kawai kafiri ne. Cewa mutumin da ya bar sallah yana musu da ita, bata ba wajibi ba ce, ba zai yi ta ba. In dai za a yi gaskiya, wannan ya bar ta ma da cewar bai ya yadda wajibin ce ya ƙi, kawai shi ma bai yaddan ba ne. Inda ya yadda zai yi ai. Barin sallah haɗari ne. In mutum ya bar sallah kawai kafiri ne. Ba wata kasala da ya halicce ka sannan ya ce kai sallah ka ce ba za ka yi ba don kasala, wa ya haɗa ka da kasalar? Da kai da kasalar kun ci kaza kazan ku. A'a, ai ba kyau wasa da sallah. Duk wanda kaga yana wasa da sallah ya kai wani matsayin da yana jin jikinsa zai ɗauki azabar jahannama ne. Ka san akwai wanda sukan kai mutuƙa cikin baɗala da suke ganin maganar wutar ma menene, kamar masu zina ne a ce akwai faƙar jamo. Shi kawai don tsananin tsabar yadda da sai ya saba Allah sai ya zina, kawai ya ce ƙarya ne ba wani ƙanjamau. Ai ya san da akwai, ya yadda ne kowane bala'in zai same shi kawai zai iya. To wannan duk ya bar sallah, duk wanda ya bar sallah wallahi kafiri ne. Kuma kar wata musamaha ta zo, babu. Ne mutum ya shi in ka duba mai risala na mushtamilu ba ya ce wanda ya bar sallah don wato kasala, ko ya bar sallah don wulaƙantarwa, ko ya jinkirtar da ita ta azahar ya kai ta sai dare, me ma yi fa kenan ya rama. Ya bar sallah kakaf irin yadda wasu suke yi. Don akwai masu aƙida ba za su yi sallah ba, suna da harkoki ba za su tsaya su yi sallah ba sai da daddare duk su haɗa sallar. Ko kuma mutum tun da sassafe ya sallolinsa na yini gaba ɗaya don zai kama harkoki ba zai tsaya ba. To ai mun gani abin da malam ya ce ko? Wanda duk ya zama a kan wannan to ya zama mai wulaƙantarwa da sallah. Za a tashe shi ranar alƙiyama tare da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da Lamarudu da Abu Jahali da Abu Lahabi. Tare za a tashe su. Kaga wannan karatun matani ne, amma fassararsa ɗan wuta ne, don wa'annan 'yan wuta ne. In an tashe ka tare da su kuwa, ka san ba kai ba shiga rahamar Allah. Duk wanda ya sakaci da sallah, wallahi sai ya shiga wuta. Kuma.
Kuma kafiri ne da harshen Manzon Allah. Saboda haka kowa ya kiyaye duk wani uzurin da zai janyo wasa da sallah, to kakka yi, kakka musulmi ya yarda da shi. Mai imani ma na gaske, kai da kankin kanka ma za ka auna imaninka. Uzuri da aka ce za a iya ba mutum sallah ta fice bai yi a tare da jam'i ba da lokaci, daga cikin uzurorin da aka faɗa akwai bacci, akwai mantuwa. To amma idan uzuri ya zama ya dawwama, to ba uzuri ba ne. Yau ka mance uzuri ne, ka yi maza ka yi la'asar ɗin, ka yi maza ka yi maza ka yi azahar dab da la'asar, ka mance saboda yawan mantuwa ya mance bai azahar ba. Gobe ma ka mance, al'uzuru la yadumu. Bacci kuma ba mu da lokacin bacci sai dare, kai bacci har asuba ta zo. Kana kwance kawai sai ji kai ana Allahu akbar an gama sallah. Kai maza ka tashi saboda uzuri kai bacci. To tunda cikin lokaci ne muhtari, kai maza kai alwala kai sallah, amma uzuri ne wannan. Amma gobe ma a kuma asuba ba kai, jibi ma a kuma yi, to wannan ba uzuri ba ne, zai bayi izuwa kai ka ga mahalaka. Zai kai ka a tashi alƙiyama, dangi mu tashi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka gan mu tare da Shehu Tijjani, ga mu tare da Gausi, kai kuma can a hango ka cikin Sahamana da Lamarudu. Dole mutum ya farka ya tsaya ya kiyaye sallah, saboda ita sallah ba abun wasa ba ce. Ma'aunin imani sallah. Idan da imani tare da kai ma ba za ka taɓa iya yarda baccin ma ba zai yiwu ba ma asubahi ta fito. Kuma shaiɗan yana bin kowa fa. Annabi ne ya faɗa. Shaiɗan da ke girgiza mutum kamar ya zama kamar mama na girgiza bebi. Haka shaiɗan yake bin bayin Allah. Da Allah zai yaye maka hijabi duk ketowa alfijir sai ka ga shaiɗan a kanka yana haka. Sai dai in ka kwana salati, za ka kwanta addu'a. Ka yi addu'a ma ya ka, wallahi bayin Allah da yawa suna ganin shaiɗan ɗin. Kuma ka sani in na faɗi wani abu kowa zai gazgata ni. Yayin da kake bacci aka fara assalatu, wani kiran sallah fa za a yi, kana jin assalatin za a yi, amma saurare kake sai ka ji wai an zo assalatin. Ba haka shaiɗan yake ba? Sai mutum ya shige. Ka gani? Yanzu assalatu mai assalatu, akwai wani mai kiran sallah muna lungu, wake ne, yana kiran sallah kullum yana himmantuwa kiran sallah. Ya zo kiran sallan assalatu, ya zo zai ce assalatu khairun minan nawmi, sai ya mance, ya rasa me zai yi. Bayan ya gama kiran sallah ya zo wajen da zai assalatu, assalatu, ya mance me zai ƙarasa. Kawai ce assalatu anna Muhammadar Rasulullah. Aka dinga rigima ce ka gani, ka ji annabi ko? To yanzu ko yau da mai kiran sallah a salatu zai ya tafi gaba ɗaya ma ya gama ce da asalatu sai ya maza ya dawo, ko ba haka aka yi ba? Wannan imani baya bari mai bacci in asalatu ya doso. Wani bacci? Ana neman haɗuwa da Allah lafiya. Subhanallahi. Saboda haka kowa ya tsaya kiyaye sallah. Ba abun wasa ba ne, Allah ya ba mu dacewa. Sai maganar sallah ma sai an zo rukuni na sallah. Ƙara annabi daraja. An kwan.